Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masoyana. Sunana Ahaza Yusuf Ali Buzu, wanda kuka fi sani da suna Ahaza Buzu. Ina godiya sosai da kulawa kuma masoyana, wanda ba zan iya kama sunayensu ba. Na gode, na gode da kulawarku. Jiya war haka da kuma shekaran jiya kuna ta kirana, amma kuma bana iya daga waya a lokacin nan saboda bana iya magana. Amma yanzu alhamdulillahi, alhamdulillahi. Shekaran jiya ranar Asabar 23 ga watan 1, ranar Asabar, wani buzu, limamin buzayen Benin, Edo State, ya kira ni akan cewa yana so ya ganni. Na ce masa ya haƙuri, zan je in dawo, ina da wani ƙaramin uzuri. Sai na je na dawo, na zo na same shi. Daga zuwa na sai ya ce na bashi wayana. Lafiya ban sani ba, sai na mika mashi wayana. Ya ce na buɗe security code da ke cikin wayana, sai na buɗe wayan. Da na buɗe wayan sai na bashi, ya gama binciken shi bai ga komai ba. Na ga ya fara zage-zage. Kawai sai ya kira yara. Ya ce in shiga mota. Da har na shiga mota ta zan juya kenan. Dama da mota na zo. Ya ce wani bar mota na ba inda zani in saya. Sai na ga da waya ya yi kira. Kawai sai ga mota guda biyu sun zo. Aka kama dukana. Aka kama dukana. Da ba dan Allah ba, da ina da sauran kwana gaba, da yanzu ba nike bayani ba. A lokacin nan ne suka ɗauke ni suka kai ni wajen gidan sarkin buzaye, dan uwansu kuma. Muka je wajen, suka ce suna zargina da wata mata, wata tsohuwa mai haihuwa bakwai, wadda ina da tabbacin cewa ta girmi mahaifiyata, saboda mahaifiyata ma haihuwarta huɗu. Sai sarki ya ce musu, to menene hujjarku ko kuma shaidarku? Aka ce in cire code a cikin wayana. Na cire code. A lokacin ma na galabaita. Na cire code na mika musu wayan. Dama wayan na hannun su tun a can. Aka duba WhatsApp ɗina, ba wani sakonta ko kuma lambanta. Aka duba lambobina gaba ɗaya ba lambanta. Aka duba ko ina babu. Sai suka yi dabara. Sai suka yi amfani da Bluetooth. Suka tura hotunan matan nan a cikin wayana ta Bluetooth. Sai aka nuna wa sarki. Aka kuma nuna ma wasu daga cikin mutane. To an nuna su kenan ko minti ɗaya ba a yi ba. Bayan mutane sun gani sai kuma suka share Bluetooth ɗin, hotunan daga cikin wayana. Suka share su. Shine sai aka mun kazafi, aka ce lalle lalle tun daga hotunanta a cikin wayana, ko da ba lambanta, ai lamban WhatsApp ɗinta ba wanda yake da shi sai ni. Ta ya za a ce matarka, yayarka, yar uwarka, baka lambar WhatsApp ɗinta, sai wani can daban zai samu lambar WhatsApp ɗinta? Wannan maganar ma hankali ba zai ɗauke ta ba. Ita kuma matar kafin a yi wannan abun, ashe sun riga sun tura ta gida, saboda in tana nan za ta yi tona musu asiri. Za ta iya zuwa ta karyata su a cikin jama'a. Suka tura ta gida can Nijar. A nan fadar sarki aka kama ni, aka ci mutunci na, aka yage mun kayana, har da cewa suke za su mun sarara, amma Allah bai ba su dama ba. Haka kuma a fadar sarki aka mun tara ta naira 10,000, aka ce kuma zan yi belin wani 10,000. Da mutumin cewa yake ni zan baya sadaki ya je ya auri wata mata, wai 250,000 zan bashi ya je ya auri wata mata. Haka shugabanninsu suka tashi suka juya min baya, kowa da kowa ya juya min baya. Kowa da kowa ya juya min baya. Saboda na shigo cikinsu, ni ma buzu ne, na ɗauke su kuma 'yan uwana. Nikan kuma yi taimako wanda zan iya yi a kansu. Wanda daga cikinsu tabbas akwai ɗaya, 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 ɗaya wanda suke sona, wanda har yanzu kuma suna sona. Amma kuma su ɗin ma suna son su juya min baya. Ya Allah, ka saka mini. An zalunce ni, an cuce ni. Allah, kai ne gatana, da kai na dogara. Allah, kai ne gatana.
Na bar ku lafiya. Yanzu lafiya ta lau, alhamdulillah. A jiya kuna kira na ba na iya amsa muku, amma yanzu alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode sosai da kulawarku. Na gode.